الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Lahadi, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 27 ga watan Jun, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda na Fadilati Sheikh Al-Doktor Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, Mala ya fara zayyano mana abubuwan da wannan littafi ya kunsa da ya kira da ƙawa'id, wasu ƙa'idoji da za a zo a lissafa, sannan abu kowane ɗaya a yi sharhin shi daki-daki, a fito da shi sarari dangane da ƙa'idojin da wannan tafarki ko wannan manhaji na salafiyanci ya gina a kan shi. Kuma ba wai ƙa'ida ne da malamin ya ƙirƙira da kanshi ya faɗi ba, ko ya tsara ya rubuta a cikin littafin shi ba. Za ka zo ka ji asalin tafarkin daga annabi ne, yadda annabi ya gudanar da wannan tafarki a aikace da kuma a magance, da kuma ya ga an yi ya shiru ya tabbatar. Wannan ne sai malamai sai suka ce, au, wannan tafarki na bin Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai, da gudanar da rayuwa ɗoɗar irin yadda annabi ya gudanar da ita, da ɗaukan aƙida daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan shine tsarin da ake kira da manhaji na salafiyanci ko manhaji na ummatun wasatiyya ko ummatun najiya, da duk abin da ma za a kira waɗannan tawaga na Ahlus Sunna wal Jama'a wanda suke kan tafarkin annabi. Waɗannan ƙa'idoji kaji asalinsu. Sannan mala ya ce wal usul, akwai usul na wannan manhaji da malam zai zo ya shimfiɗo mana bayanai dangane da su dalla-dalla, dake-dake, wanda su ma asalinsu daga can zangon farko ne, daga aikin annabi, maganan annabi, tabbatarwan shi. Sannan sai simat, wane ne da wa suka yi kama da 'yan manhajin, suwa da wane ne kuma ganin su kai kasan ko sun yi iddi'ai to ba za a gansu da kaman wannan manhajin ba. Shi sa dole a dukkanin gudanarwanka sai in ka siffanti da siffa ƙarara na waɗanda ake kira da cewa 'yan salafiya, sannan za ka zan ɗaya daga cikinsu. Ba wai ina goyon bayan malam wani, ina tare da malam wani, mu ne 'yan waje kaza ko 'yan gangare ko 'yan tudu ko 'yan kwana iri kaza, kawai shi kenan sa ce wai ka zama ɗan salafiya. Ai ba ƙabilanci ba ne. Kawai daga an haife ka a ƙasan Hausa, iyayenka na Hausa, ka zama ba haushi. Ai manhajin ba haka yake ba. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Musulunci yana da tsari, musulunci yana da ƙa'idoji, musulunci yana da usul. Yadda za a gudanar da musuluncin nan dole sai an gaya maka. Ana fahimta? Wani zai ce, to algafata malam, me yasa kuka matsa sai an zo da wasu usul na musulunci bai isa ba? Sai mu ce ai wannan su na musuluncin ne. Matsalan da aka samu shine ƙungiyoyi ne suka yi yawa a cikin musulunci, ɗariƙu ne da mazhabobi da aƙidu mabambanta miyagu aka shigo da su cikin musulunci. To dole ne a zo da irin wannan ƙa'idojin don a tantance wani musuluncin. Shin musulunci sufanci? Shin musulunci shi'anci? Musulunci khawarijanci? Musulunci mu'tazilanci? Musulunci ash'ariyanci? Ko musulunci jabariyanci? Ko duk waɗannan hayaniyan duk suna kiran kan zuwa ga musulunci. To sai a zo da ƙa'idan da zai tace tantance wani irin musuluncin, irin na annabi ko.
Ko irin waɗannan mashirmanta da suka zo da sunan addini suna ƙoƙarin gurɓata addinin. Mala ya ce littafin zai mana bayani dangane da asarar da'awatul hizbiyya alal islam umuman. Za a zo za a tantance mana bayani dangane da gurbi ko illa wanda da'awa zuwa ga ƙungiyanci yake haifarwa a cikin musulunci ɗungurungun. Wanda yake kan wannan manhaji ko ba zai taɓa shiga ƙungiyan kowa ba, ba zai mara ma ƙungiyan kowa baya ba. Shi yana mara ma gaskiya baya ne. Gaskiyan nan ko kowane ne ya zo da ita, masoyi da maƙiyi, ɗan garinku da wanda yake wajen garinku, wanda kake so da wanda ka sa makaran tsana. Kun gane wannan da kyau ko? In yana tare da gaskiya ko ya zo da gaskiya za ka karɓa. Amma daga lokacin da ka tare gaskiya kai mata shinge cewa duk wanda zai zo da gaskiyan in dai ba cikin inda ka killace kai killa yake ciki ba, to gaskiyan ba za ka karɓa ba, to kai ba ɗan salafiya ba ne, ka koma da'awa alal hizbiya. Ana fahimtar wannan da kyau ko? To za mu zo mu bayanin wannan. Wannan kamar fiharasa ne. Kun gano wannan da kyau ko? Na abubuwan na ƙawa'id da usul da simat da malai ce zai kawo mana. Table of content ne misali malai ke ƙoƙarin tsara mana don mu ji mu sani me za mu taras a gaba. Wa'alar da'awatu salafiyya khususan, sannan za a yi mana bayani akan ya tsarin da'awan salafiyya take a keɓe in an kalli ƙungiyoyi mabambanta a jimillance wanda suke cikin addinin musulunci. Shin wannan da'awa ta salafiyanci ƙungiya ce? Mazhabi ce? Za a yi wannan maganar. Kun gano wannan da kyau ko? Don ka san me kake yi kuma ka san yadda za ka fahimci irin waɗannan ƙungiyoyi da ake ƙirƙiransu da sunan addini, sai ka gane bambancinsu da wannan tafarki da annabi ya ɗaura sahabbai a kai. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan? Tayyib. Na biyar, wujubu izharin mazhabis salaf. Mala ya ce yana daga cikin ƙawa'id da usul da simat na wannan manhaji na salafiyanci, dole ne a zo a bayyana ƙarara mazhabin salaf. Suwaye salaf da suke da wannan mazhabi? Su ne annabi da sahabbai. Za a zo a ce maka akwai mazhabin wani, mazhabin wani, mazhabin wani. Tambaya, kafin su ba a mazhabi ba kenan? Wannan abin da kake cewa mazhabin wani, fahimtan shi ne shi wani ɗin da kake danganta mazhabin gare shi. To wanda ya zo da saƙon da almajiran mai saƙon na farko su ne sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan da kyautatawa, su ba su da mazhabi? Suna da shi. Ya tsarin mazhabinsu yake? Za mu zo mai bayani a kai. Ana gane wannan da kyau? To zuwa a bayyana wannan mazhabi kuma a yi tallan wannan mazhabi, a kira zuwa ga wannan mazhabi ya zama wajibi. Shine malai ce wujubi izhar mazhab salaf. Na shida, malai ce jawazu alintisabi ila salaf wa talaqqubi bis salafiyya. Za mu ji halaccin danganta kai zuwa ga magabata na ƙwarai, su ne salaf. Ka danganta kanka cewa kai mabiyin malaman farko ne, annabi da sahabbai, kai mabiyin salaf ne, ya halatta ka sa ma kanka wannan. Sannan wata laƙobe kuma ya halatta ka sa ma kanka laƙabi, nickname, bis salafiyya, a ce wane wane a salafi, su wane su wane 'yan salafiyya. Wannan ya halatta ƙwarai da gaske, ya halatta. Ina za mu samu halaccin? Sai mun zo cikin karatun littafin gadan-gadan. An fahimci wannan da kyau ko? Kai ma za ka iya sa ma kanka kai mabiyin salaf ne, ko ka ce al'asari, wane wane al'athari, wane wane al-salafi. Kun gane wannan da kyau ko? Da irin wannan duk ya halatta. Na bakwai, ahammu mumayyizatin manhajis salafi. Mala ya ce za a yi bayani dangane da mafi mahimmancin ababen da wannan manhaji na magabata ya sha bamban da sauran mazhabobi da sauran ƙungiyoyi da.
Da sauran aƙidu da tintintini na mutane da suka shigo da shi cikin addini. Menene mafi mahimmancin abin da ya zama mararraba da ya rabe tsakanin sauran mazhabobi da duk wani manhaji ma da ake bi da mazhabu salafi ko manhaj as-salafi? Ina fatan kun gano wannan da kyau. Sai mu mutane cikakken bayani su gane usul ɗin da kawa'id ɗin da kuma simatin ɗin shi. Allah ya tsare mana imaninmu. Na takwas, manhaj ahlul bida wal ahwa. Za a karantar da kai a tsarin wannan manhaji na salafiyanci ya manhajin 'yan bida'a da 'yan son zuciya yake. Kun ga wannan ya sa so da dama mutane, duk mutumin da bai tsaya ya yi binciken ilimi ba, bai san abu ba, in ka ga wanda ya bincike san abu ko ka bar shi ya gudanar da abin da yake gudanarwa bisa tsari. Don Allah, mutane suna mana karambani. Akwai 'yan bid'a, akwai 'yan son zuciya. Ɗan bid'a duk abin da yake yana ƙoƙarin ya nuna yana mafa Allah ne. To shi ya sha bamban da ɗan son zuciya. Shi ɗan son zuciya yana son yi abin da zai ji daɗi a ran shi ne, ma'ana ya birge kan shi, ko ya yi abin da wani ya sa shi don ya birge wancan, ko ya yi abin da zai ba wasu haushi, ko ya yi abin da zai fansha haushi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wannan ɗaya daga cikin ɗabi'an ɗan son zuciya kenan. To yanda ake treating ɗan bid'a daban da yanda ake treating ɗan son zuciya. Ana fahimtar wannan? Ana samun 'yan son zuciya a cikin 'yan bid'a, ana samun 'yan son zuciya a cikin Ahlus sunna, kai har a cikin manhaji na salafiyanci akwai 'yan son zuciya. To idan ɗan son zuciya ya bayyana a bisa irin wannan tsarin, ya za ka fuskance shi? Kuma ɗan bid'a da 'yan son zuciya suna kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi ne fa. Ɗan son zuciya yana iya danganta kanshi zuwa ga salafiyanci kuma ya makale ma manhajin, amma kuma yana gudanar da son zuciyan shi a ƙashi. To ya za ka gano shi? In ka gano shi, ya za ka bayyana ma al'umma su guje shi? Ya za ka fallasa mugun aikin da yake yi? Sai an bayyana maka, ba da ka ake harkan ba. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To za a gaya mana ƙawa'id na tunkaran waɗannan da usul ɗin, da kuma yadda za ka gane su a kama, yadda za ka gane su a magana, yadda za ka gane su a hudda, yadda za ka gane su da wasu irin jama'a suke tare. Ai duk sanda kai kururuwan addini, mutanen da suka zo maka ko daga nan ne za ka gane kai na gari ne ko na banza. Ya kamata ka san wannan. Za mu zo mu tantance wannan a cikin wannan ka'ida. Shi yasa akwai yanayin mutanen da in sun matse mu za mu kore su. Za ce saboda me? Za mu ce saboda muna ƙoƙarin mu kare kanmu daga kar su gurɓata mu kuma su gurɓata mana manhaji. Manhaji a salafi baya accommodating irin wannan tarka-tarkan da tsiya. Ba so ake kawai tattaro mutane mashirmanta su shigo ba. So ake duk wanda ya zo a yi tasfiya sun tarbiya alal musaffa, a tace sannan a tarbiyyanci mutane akan tataccen, ba kan shiririta da ɗarkaniya ba. Allah ya tsare mana imaninmu. Na tara, ba'dul qawaid fil manhaj salafi. Akwai wasu ka'idoji na musamman kuma da za a zo ka ji an tsaro maka su a bisa tsarin manhaji na salafiyanci, manhajin magabata. Ya suke fuskantar nassoshi, ya suke fuskantar sababbin abubuwa da suka taso musu, ya suke fuskantar rikita-rikita da rigingimu. Kun gano wannan da kyau ko? Shin shi salafi kawai na zama taɓushari ne, duk wanda ya yunkuro sai ya hau kanshi da takalmi na tattakawa? Eh, haka yake. Ya salaf suka fuskanci 'yan cikin gida waɗanda suka nemi su zama masa alagagai? Shin sun bar su ne cin da inamu inamu ne, ku zo ku lalata manhajin, ku ci mutuncinmu, kun ci bulus? Ya magabata suka yi? Dole hayaniyar mutane mu ba zai dame mu ba, in dai abin da muke ba mu sauka kan manhaji ba, to magana ya ƙare. Na 10, arraddu alal mukhalif. Ya ake mai da martani ga wanda kuka samu saɓani da shi? Wannan lokaci ya ƙure, kusa alama a kan shi, don sai mun ɗan tattauna magana kaɗan a kan shi. Wani da su wani, ko ƙungiya kaza, ɗariƙa kaza, ko manhaji kaza, kuna da saɓani da su, kuna karo da gwaran dalilai, ko kishiyoyin juna ne. Ya ake mai da martani akan wanda yake mukhalifi ne? Ya ake mai da martani ga wanda kuke muwafiki da shi ne? Bisa an karantar da kai waɗannan abubuwan.
In ka ce za ka yi da ka, to za ka da karanto abin daga zuciyanka ne. Madadin ka yi gyara sai ka zo da ɓanna, cin da ba koya maka aka yi ba, nazari kai a cikin littafi, ganin kake nazarin kama shari'a ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara a nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.